Kai amfani da Islama lokacin da ka shigo cikin kasuwa. Za ka shiga cikin kasuwa, kai ɗan kasuwa ne, ga ƙofar shagonka za ka shiga, ko kuma kasuwa New Market ko Kano Market ko Lagos Market ko Gombe Market ko Adamawa Market ko Maiduguri Market ko Kaduna Market ko Ekiti Market ko Akure Market ko a menene, Zamfara Market ko Sokoto Market. To ni dai ba sai na irga su ba. Waɗansu wai ina irga su, su ce wai me yasa ban irga da nasu ba, ko sun mini abu ne. Ni ba abin da kowa ya mini, bakina ne ba zai irgawa duka ba. To in ka zo zaka shiga, manzon Allah ya ce in ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi, ka faɗa har zuwa ƙarshe, za a baka lada miliyan, za a ɗaga darajanka miliyan, za a gafarta maka miliyan. Sahabbai da manzon Allah ya faɗa wannan garabasan, wannan addu'an, sahabbai suka ce ba mu da ko sisi, haka kawai sai mu koro saboda mu samu ladan shiga kasuwa. In mun zo sai mu shiga, mun ce in mun karanta addu'an sai mu je ta wani street kuma sai mu fito. In mun fito mun gama addu'an, mun samu lada miliyan 3, an daga darajar mu miliyan 3, an kankare mana zunuban mu miliyan 3, sai mu sake shiga ta ɗaya goma ma mu sake la ilaha illallah wa la sharika lahu, lahul mulku yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, sai su karanta. Ina ba ta an gane. Sorry da ina karatun da sauri, saboda in na faɗa ka ɗalibai na san duk kun sani. Wannan yana cikin surorin ƙasa ƙasa ne, na san kun haddace ko kuma masu ji kuma su kuma na san za su duba in sun samu abin nan babin da yake magana shiga kasuwa, za su ga waɗannan addu'o'i din. Ina fata an gane. To kaga ka yi amfani da Islama.